Idan 'ya'ya biyar kike da shi, idan shida kike da shi, in 10 kike da shi, duka waɗannan 'ya'yan Annabi ya ce aljanna suna ƙasan ƙafanki. Matuƙar ba saƙon Allah kika umurce su da shi ba, aka ce su miki biyayya. Ke ba ki ganin duk ayoyi da hadisai da ake karanta ma 'ya'yanki su yi miki biyayya, ke fa duk duniya mutum ɗaya ne aka ce ke kuma ki mishi biyayya. Ke kuma gayya ne aka ce su miki biyayya. Haka musulunci ya ba da kula ma 'ya mace. To ki yi ƙoƙari kar ki watsa ƙasa a idonki. Ga daraja da dama da Allah ya baki tun tashinki a gaban iyayenki, ga daraja da dama da aka baki a gidan mijinki, ga daraja da dama da aka baki bayan kin zama uwa a cikin al'umma. Dukiya da mutum zai kashe, dukiya da mutum zai kashe, ko fi sabilillahi zai bayar, Annabi ya ce ya kashe wajen kula da iyalinsa ya fi samun lada. Yana daga cikin abin da ya kamata kowace mace ta sa shi a gaba ga idonta, tana kallon shi, tana lura da shi, shine kiyaye lahirarta. Kiyaye lahirarta. Mafi munin abin da bawa zai yi duniya da lahira ta lalace mishi shine tarayya ma Allah, shine shirka wa Allah, shine shirka. Yana daga cikin abin da da yawan mata suka fada na masifa a rayuwarsu shine alaka da bokaye da 'yan tsibbu. Yau an wayi gari har 'yan mata suna zuwa gun bokaye. Lokacin da mata suka zo da su yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah sai ya gindaya waɗansu sharuɗa na karɓar mubaya'arsu. Waɗannan sharuɗa sai kin cika tukunnai ya zam kin yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma mubaya'ar ki ta zama karɓaɓɓiya. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan mata mu'minai suka zo maka don su maka mubaya'a, Allah ya ce a karɓi mubaya'arsu, amma da sharaɗi, ala Allah yushrikna billahi shay'an, bisa sharaɗin ba za su yi shirka da Allah ba. Daga lokacin da kika je gun boka, daga lokacin da kika je gun ɗan tsibbu ko wani ɗan duba, duk abin da kika san shi sunan addini, to kin rabu da addininki. Wata akan bukatarta na rayuwar duniya, wata akan ta mallaki mijinta, wata akan ta cutar da kishiyarta, wata akan ta cutar da 'ya'yan kishiyarta, wata akan ta cutar da saurayinta. Ga sunan bukatu daban-daban na rayuwar duniya wadda da yawan mata suka shiga harkan tsafe-tsafe a kansu. Ku ji tsoron Allah. Ba abin da harka da bokaye ko malamin tsibbu zai haifar miki in ba ta waya a duniyarki da lahirarki ba. Sharaɗi na farko, cewa ke musulma ce, kin yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, kin yarda kin yi mubaya'a akan haka, shine ba za ki hulɗa da bokaye da in tsibbu ba, ba za ki bauta ma wani ba koma bayan Allah. Haɗa harkarki da bokaye ko 'yan tsibbu, tarayya ma Allah, shirka ma Allah, yana warware cewa ke kin yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Ku ji tsoron Allah. Ba abin da harka bokanci ko harka da bokaye zai kare ki da shi in ba taɓewa da asara ba. Bukata ba za ta biya ba. Bukata ba za ta biya ba. Idan kuma bukatar ki ta biya ta irin waɗannan hanyoyi na tsafe-tsafe, me kika shirya na haɗuwa da Allah akan wannan mummunan aiki? Me kika shirya na haɗuwa da Allah? Da yawan mazaje waɗanda matansu suka shiga cikin irin waɗannan harkoki, Allah kaɗai ya san me suke ci a gidansu a matsayin abinci.
Idan abinci zai ci, akwai abin da za ta saka mishi. Wani abun na alaƙa da najasa. Idan kunu zai sha ko shayi zai sha, akwai abin da za ta sa mishi. Ruwan da zai sha, akwai abin da za ta sa mishi. Me damuwanta shine rayuwar duniyarta. Wani mutum da ya ɗauki ɗawainiyarki, yake kula da ke, in kanki na ciwo za ki gaya mishi baki da lafiya, a ce kuma duk abin da za ki yi na cutarwa a kansa ya ƙare, ai an ji kunya. Ku ji tsoron Allah, ku tsare addininku, ku tsare lahirarku. Ku ji tsoron Allah, ku tsare addininku, ku tsare lahirarku. Ku nisanci bokaye, ku nisanci 'yan tsibbu, ku nisanci 'yan duba, ku nisanci waɗannan miyagun malamai wadda za su raba ku da lahirarku, su raba ku da rayuwa mai kyau. Abu na biyu, ku tsare shiga da sutura irin na musulunci. Ku tsare shiga da sutura irin na musulunci. Suturarki mutuncinki ne. Me yasa ga matan annabinki, ga 'ya'yan annabinki, ga nan ababen koyi mata cikin magabata duka ba su miki a ce ki ɗauki wata ko wasu su zama abin koyi naki ba sai Turawa? A ce babbar wacce ke take burge ki a rayuwarki arniya? A ce babbar wacce take burge ki a rayuwa ita ce wadda ta fanɗare? Domin yana daga cikin abubuwan da muke gani yake faruwa, yadda hatta irin 'yan fina-finan Hausa suke so su mai da ƙasar Nijar dandalin baje kolinsu. Da ka samu abin da da su yi a Najeriya bai karɓu ba, idan sun shigo Nijar za ka ga tururuwar da za a yi. Me abin burgewa ga yarinyar da ta ƙi zama da ubanta, ta ƙi zama da uwarta, rayuwarta a tsakanin maza, za ta taso daga Najeriya a tsakanin maza, ba wanta, ba ƙaninta, ba ƙanin mahaifinta, ta zo ta yi kwanaki a tsakanin maza, ta koma a tsakanin maza? Don Allah, rayuwar wannan akwai abin sha'awa? Yanzu don Allah, wannan rayuwarta akwai abun ka biya kuɗi ko ki biya kuɗi ki je ki kalla? Yarinyar da za ta tashi daga garinsu, ba tana tare da mahaifinta ba, ba tana tare da yayunta ba, maza ne, ba dangin iya ba na baba, za ta shiga cikin tawagarsu, ta zo ta yi sati ɗaya ko kwana 10 ko sati 2, ta fito bainar jama'a ta yi rawa. Wannan har akwai abin sha'awa a ce kina kwaikwayon rayuwarta? Saboda Allah, dukkan waɗannan da malam ya ambato mana, ba ki ga abin koyi a cikin rayuwarsu ba sai irin waɗannan? So ku ji tsoron Allah, ku zam da yawa, ku zam mafiya yawa cikin ayyukan alkhairi, ku zam tsayayyu akan aikin alkhairi. Amma dai ƙarshen al'amari ku tuna, duk daren daɗewa da ki mutu, za a je a ɗauke ki a sake a kabarinki. Abin da zai bi ki a wannan matakin shine ayyukanki da halayenki. Allah ya muku albarka, Allah ya karɓa mana, Allah ya sanya mana cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.